A kudancin Najeriya, inda shi wannan minista ya taho, tun da ai ɗan jihar Enugu ne, wato ɗauri ne wanda zai iya kaiwa ɗaurin rai da rai, zai iya gaza wannan amma zai iya kai rai da rai. A arewacin Najeriya, dokar Penal Code ita ta tanaji wannan laifi ƙarƙashin sashi na 364. Kuma ita ta tanaji cewa ne idan mutum ya aikata wannan laifi na gabatar da takardar bogi, za a iya masa ɗaurin da bai wuce shekara 14 ba. Ma'ana daga shekara 1 ko wata 1 ko ma kwana 1 har zuwa shekara 14. Kuma dokar ita Penal Code, wani abu da ta tanada wanda Criminal Code bai tanada ba shine mallakar takardar laifi ne, gabatar da takardar shi ma laifi ne mai zaman kanshi. Kuma shi ma za a iya ɗaurin da ya kai shekara 14 a gidan kurkuku. Amma akwai dokar da, Hajiya, ta haɗe Najeriya gaba ɗaya kuma, akwai dokar ICPC Act, wato hukumar ɗa'ar ma'aikata, wadda ita kuma ƙarƙashin sashi na 25 ta tanaji hukuncin ɗauri wanda zai iya kaiwa shekara 2, ko a ci taron mutum, ko kuma a haɗa masa biyu duka idan ya aikata irin wannan laifi. Saboda haka a dai taƙaice, gabatar da takardar bogi babban laifi ne a dokokin Najeriya.